بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله وآله وصحبه ومن بإحسان والاه إلى يوم الدين. أما بعد. Gani na zaji na sun san da komai, ya gammu ya ji mu gwanin Ahmadan. Sifofinsa babu bidaya gare shi, bare su yi niyaya gwanin Ahmadan. A gyatta su ba gare shi ba ne, gare su, gare su. Sifofinsa babu bidaya gare su, bare su yi niyaya gwanin Ahmadan. Sifofinsa babu bidaya gare su, bare su yi niyaya gwanin Ahmadan. Idan kai asiri cikin zuciyarka, yana jin ka jalla gwanin Ahmadan. Idan kai asiri cikin zuciyarka, yana jin ka jalla gwanin Ahmadan. To alhamdulillah. Sifofinsa babu bidaya gare su, bare su yi nihaya gwanin Ahmadan. Matsala ce ta saɓani tsakanin limaman tauhidi guda biyu, Abul Hasan al-Ash'ari, wanda muke intisabi ga aƙidarsa a ɓangaren tauhidi, da abokinsa Abul Mansur al-Maturidi, wanda an yadda da cewa duka shi ma aƙidunsa sahihai ne, sai dai sun ɗan samu saɓani da Ash'ari rahimahullahu a wasu wurare. To wannan yana cikin wuraren da suka saɓani. Yau Ɗahiru Ramma yana cewa maktalafa fi qawli ahli al-hifzi illa bi sab'in julluha fil lafzi. Ba su saba ba a maganar mafi yawan mahaddatan aqida, ahlul hifzi kenan, huduban aqida, illa bi sab'in, sai a mas'ala uku bakwai. Mas'ala bakwai nan da aka samu saɓanin tsakanin al-Imam al-Ash'ari da al-Imam al-Maturidi, wannan tana cikin su. Jawazul istisna'i qala al-awwal, sannan as-sa'd wa shiqa'u la yubaddalu biyu, wa asbata al-kasba uku, wa anna al-ma'rifa wajibatun fi shar'i huɗu, thumma as-sifatu. Wannan kenan. As-sifa ka khaliqiyatin wa raziqiyya hadithatun yaqulu al-ash'ariyya. Asha'ira ma'ana Ash'ari rahimahullahu ta'ala da wasu daga mabiyan aqidarsa suna cewa as-sifatul muta'alliqatu fi ta'siri bil hadisi muta'alliqatu ta'siran bil hadisi hadisatu a gurin asha'ira, ko in ce a gurin Ash'ari, domin akwai asha'ira da yawa ba su bi shi kan wannan ba, dan ga malam din a nan shi ma bai bi shi ba.
Yana cewa sifofinsa babu bidaya gare su, ya kore bidaya hakkin sifa jumlatan wahida, yayin da shaihin mazhabar ash'ariya ko aqida ash'ariya shi kuma yana raba su biyu, yana cewa na'am akwai sifofi hadisai waɗanda ta'alluƙinsu ba da zati ba ne, ta'alluƙinsu ma'ana tasirinsu ba a sifar zati ba ne, a sifar mahaluƙatu ne. Sifar kamar khaliqiyya, alkhaliqu mai halitta, wato agun ash'ari rahimahullahu ta'ala hadisa ce, saboda ta'alluƙinta da ta'assurinta da hadisi ne. Idan ba dan samar da kasantattu ba, ba buƙatar a ce da Allah mai halitta. Suna ne da zati baya buƙatarsa dan zati, sai dai yana buƙatarsa ne dan wani aiki da zati yayi. Saboda haka agun ash'ari alkhaliqu arraziqu shi Allah ganiyun ne, ba buƙatar arziki. Da haka in an ce arraziqu mai azurta, to wa zai azurta? Mabukata zai azurta, masu buƙatar arziki. Shi yana buƙatar arziki? Innal ganiyun anil alamin, mawadaci ne ga duk wani abu da sunansa alamu. Alamu kuwa suna ne na dukkan abin da ba Allah ba. Wal alamu ismu ma wallahi ala wal jawharul faraga ma qad shagala. Duk abin da ba Allah ba sunansa al'alam. To dan haka ganiyun anil alamina tana nuna me? Allah baya buƙatar arziki, sai dai ya azurta mabukata. To idan bai halicci mabukata ba, me buƙatuwarsa kuma ga sifan mai azurtawa? To wa zai azurta? Shi ɗaya baya buƙatar arziki, balle a ce ya azurta kansa. To in babu wanda za a azurta, kenan ita sifar ba ta da muta'allaki, babu gun ratayuwarta. Don haka irin waɗannan sifofi da ratayuwarsu tsantsa, ma'anar tsantsa rashinsu a haƙƙin Allah ba tawaya ba ne. Duk sifar da ta'alluƙinta da mumkini ce, rashinta a haƙƙin Allah ba tawaya ba ne. Shi ne ta'alluƙi tsantsa. Kamar misali ji a gun ash'ari ya bambanta da halitta, ya bambanta da sifar arzurtawa, kamar gani, kamar iko, da ire-iren waɗannan sifofi na ma'ana, domin su ko ba mu Allah ba zai cika ba su ba, ya zama bai gani, ba da ji, ba da sifar zance, to zai zama tawaya ce a haƙƙin Allah. Da haka wajibi ne zama akwai su ko ba mu, saboda su tawaya ne. Amma a haƙƙinsa azurtawa, sai idan da wanda zai azurta mabukaci yake tawaya in bai sifantu da azurtawa. Haka sunan sifar agun ash'ari hadisi, halitta sunan sifar agun ash'ari hadisa ce. Amma Maturidi ya ce dukkan sifar Allah kadimi ya ce biqidamiz zati, qadimatun biqidamiz zati. To sai asha'ira suka rabu biyu, sai wasu suka bi Abul Hasan akan wannan aqida ta hudusin sifofi irin waɗannan da suke ta'alluki da mumkinatu. Wasu kuma suka saba masa, suka tafi zuwa ga ra'ayin Maturidi. To kuma gashi akan sa malam yake cewa a sifar Allah ba hadisa, a sifar Allah ba hadisa, duka sifofin Allah a kadimai ne, babu bidaya gare su, bare su ilhaya gwanin Ahmadan. Idan kai asiri cikin zuciyarka na jin ka jalla gwanin Ahmadan. Wannan cikin abin da ya wajaba a kudirce a haƙƙin Allah. Jinsa da ganinsa sifofi ne, wasu ma suna cewa sifa ɗaya ce. Akwai daga malamai suke cewa da ji da gani a haƙƙin Allah sifa ɗaya ne. As-sam'u wal basaru sifa ɗaya ce, da ji da ganin Allah sifa ɗaya ce. A haƙƙina da kai da kowa ji da gani sifa biyu ce, a haƙƙin Allah ji da gani sifa ɗaya ce. Ba za ka ce ji ɗaya gani biyu ba, sai dai ka ce ji gani a matsayin ɗaya. Saboda hujjar su Allah bai taɓa raba su ba. Duk sifofin da ka sani na Allah yana raba su, banda ji da gani.
Duk inda ji da gani suka zo a cikin Alƙur'ani, Bakara har Nasu, ba inda Allah ya raba su. Sami'an basira ba su taɓa rabuwa ba. Ba inda taɓa raba su ya raba da wani abu. Saɓanin sauran sifofin yakan caccanja. Yakan cancanja. In an duba a sauran biyu biyun nan da yake sifanta kansa da su, galiba a ƙarshen ayoyi yana rufewa da aya biyu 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 biyu, a sifa biyu biyu. To za a ga suna sassaɓawa, ku duba za ku gani. Amma sami'an basira ba inda suka samu, ba inda Allah ya raba sam'u da wata sifa daban ko basar da wata sifa daban. Su biyun nan ko bai taɓa raba su, bai kuma taɓa raba su da wata sifa daban ba. Su zaka suka ce to abu ɗaya ne. Za ka mala ce gani nasa ji nasa, gani nasa ji nasa. Sifofinsa duk ba kamar namu ne ba. To a nan ne karatu yake ga masu cewa mujassimai masu gunkanta Allah, su jikanta Allah, suna cewa ai wannan an yi ba ai ba ne, kuna cewa ba ku yadda ce yana da ƙafa ba, ko hannu, ko ido, ko maƙyangamu, ko gangar jiki da sifa amma kuma gashi kun ce yana da ji, yana da gani, yana da zance, yana to ai su ma sifofin halittu ne. In dai dan ku wanke shi ku tsarkake shi ne daga kama da hadisai, to kun yi ne ba ku yi ba, ba cinya ba kafa baya. Kun wanke shi a nan, kun kuma ƙazanta shi a nan. Da haka kuma mujassimai ne. An kun ce yana da ji, mu muna da ji, yana da gani, muna da gani, yana magana, muna magana, zuwa ƙarshen sifofi 21 nan da kuka faɗa. Sai ku kore su duka, domin su ma sun yi tarayya, ɗan adam na da su mafi yawansu. To a nan ne karatun yake ba kamar namu ne ba. Sifofinsa a nan fa karatu ne, ba kowa ne zai gane ba, an ba su amsa a nan. Masu cewa kun kuma ai kuna jikan tashin dan kuna ba shi sifofi irin namu. To ya aka yi ta zama a nan an ba su amsa? Ina amsar take a nan? Ba kamar namu ne ba. Sifofinsa duk ba kamar namu ne ba. An ba su amsa a nan. To ina amsar take? Ina amsar? Sifofinsa duk ba kamar namu ne ba. Inda amsar take shine sifofi na ma'ana ba sa jikantuwa. Masha Allah, jazakallahu khairan. Ba za su jassamu ba, babu tajsimi a cikin ma'ana. Da haka suke cewa ma'ani da ma'anawiya. Sifar duk da ba ta ma'ana ba ce, Asha'ira ba su yadda a nisabta Allah ita ba, sai dai majazan ba hakikatan ba. Kamar idan ka ce gani daban yake da ido. Sun yadda da gani, ba su yadda da ƙwayar ido ba. Sun yadda da ji, ba su yadda da kunne ba. Sun yadda da magana, ba su yadda da labba da harshe ba. Zuwa ƙarshen sufofin, ma'anonin su ne sufofin Allah, ba hissiyatunsu ba. Saboda ne su waɗannan ba sa jikantuwa. Duk iya kwatantawa mai kwatantawa ko a taswirin tunani ba zai iya sauwarta gani ba, sai dai zai sauwarta mai ido, ba zai iya sauwarta magana ba. Ga ta kuna jinta, amma wanda zai iya kawo taswirar yaya take, kamanninta, ba mai iya kamanta ta, ba mai iya kamanta ta. Ko za ku iya? Yanzu wannan maganar da nake kawai sai dai ku ji, amma an ce ka kwatanta ya take, jikanta ta mai da ita jiki, baka isa ba, saboda mai ma'ana ce, ma'ana ce ba hissi ba ce. An fahimci wannan? Abinda ake gudu idan aka ce da Allah mai hannu, to idan ka ce da Allah mai iko, babu wannan mahzurin. Ai a larabci da hannu da iko suna musanyan ma'ana ne.
Ba duk inda Balarabe ya ce hannu yake nufin gaba mabociyar dantse da sangali da tafin hannu da yatsu ba, ba a ko'ina ba ne, ba kuma Bahaushe Balarabe ba kawai, duk ma yaren duniya haka yake. Akwai wannan ma'anawiyatun a duk yaren duniya. Za a ce ana roƙon wane daure ya sa hannu a aikin nan a gama, wataƙila har a gama ba zai je gun aikin ba, amma dai an shi ya san me ake nufi da ya sa hannu. Dole a taimaka a sa mana hannu. Kana nufin ya zo ya zama lebar a gun? Shi ma ba zai fahimci haka ba. Wataƙila in wannan hannun ne ka fi shi ƙarfi a hannun. Haka ne? Wana roƙon gwamna ya sa hannu. To wataƙila inda ga hannun irin wanda na gaba ne, to a gayyar kan a zo kansa dubbai za su wuce. Wanda shi inda za a ce a haɗa hannun shi da su ba zai yadda ba, domin a ƙarfi na hannu dai wannan sun fi shi. To amma ba wannan hannun ake nufi ba. Ko kuwa zan sa ido akan abin, wataƙila har a gama ba za ka je gun abin ba, amma kana nufin lallai za ka hana faruwar abin da ba a so ya faru, sawa'un ka ga abin ko ba gani. Ko ana roƙon wane ya sa ido, ana nufin ya tafi ya tsurawa abu ido, ana nufin ya kula da shi. Duk yaran duniya akwai. Sai su ce a Allah ya ce zan sa ido, ido ne da Allah, innaka bi a ayunina, idan dinan mu, kana kan idan dinan. To jirgin yana ta juyawa kenan, yana kara kaina, haka zai kama a cikin idan Allah. Ai ba haka ake nufi ba. Ko a yaranka kai ma ka san ba haka ake nufi ba. Amin. Saboda maki, saboda haka ma'anawiyatu ne, da haka ba irin namu ba ne. Shi sifar Allah in an ce hannu ba batun gaba, ana nufin ma'anar hannu shine iko, iko kan yin abu. In an ce ido ma'ana kulawa da abu. Dalili kan wanda yake tabbata wannan, wanda duk salafiyar duniya kakkaf ɗinsu, ka fataninsu, babu wanda ya isa a tauna wannan maganar da shi. Domin in ka ce hannu gaba ake nufi, ai kana da za a sa karawa, sai dai Allah ya zama iri-iri. Ba dai guda ɗaya ba, ɗaya alƙur'ani ba zai yiwu ba. In dai hannu ake nufi yadda su suke faɗa, hannu ya ce yadullahi, hannun Allah. To ya za a yi da bal yadahu mabsudata ne kuma tasniya kuma ga tunan hannu biyu. Ya kuma za a yi da wasu ma'abara na habi aidin, hannu da yawa, mun gina zamai da hannaye da yawa, muna ciyar da ku da hannu biyu. Hannun Allah guda ɗaya tana kan hannayensu. To kaga dai ba zai zama Allah ɗaya ba ne in dai mai gaba ake nufi, dan zai zama wannan mai hannu ɗaya ne, wancan mai biyu, wancan mai hannaye da yawa. Amma ba zai yiwu ya zama guda ɗaya mai hannu ɗaya, guda ɗaya mai hannu biyu, guda ɗaya mai hannaye, ba zai karɓu ba a hankalce. To matsalar tauhidin nawa ba su gine shi kan hankali ba, sun gine shi ne kan ɗaukar fansa. A nan matsalar take, akan ɗaukar fansa suka gine shi. In kana musun munin wannan tauhidin nasu, to kabalta shi da irin gididdiba da suka yi wa ‘ya'yan manzon Allah, a gunsu daidai suka yi. To yadda wannan gididdibawar take mummuna, haka kuma wannan ya fita ma, ya ma fita muni. To haka sifofinsa babu bidaya gare su, bare su na gwanin Amadan. Idan kai asiri cikin zuciyarka yana jin ka jalla gwanin Ahmadan. Kuma asirin zuciya da na bayyana agun Allah ɗaya ne, kamar da zai zo gaba da haske da duwa, kusanci da nisa. Karatu na gaba yana sharhantar jin Allah baya ƙaruwa da matsowa, baya raguwa da nisa, saboda agun Allah ba nisa ba kusa.
Ba wani abu kusa, ba wani abu nesa, saboda duka waɗannan harakatu hadisai ne, shi kuma ya tsarkaka gaburan hudusi. Babu kusa, ba nisa a haƙƙin Allah, ba daɗewa, ba sabunta a haƙƙin Allah. An fahimta? Yanzu ko da zaka ce Allah ya daɗe, to sabo ne, saboda ka rushe Allahntakar. Ya daɗe, to ka rushe Allahntakar, domin da yau da tun fil azal gun Allah ɗaya ya suke, domin shi ba canjawa. An fahimci wannan? To da ka jin Allah, gani nasa, ji nasa, sun san da komai. Sifofinsa duk ba kamar namu ne ba, da haske da duwa, kusanci da nisa da danginsu ɗaya ne ga mai Ahmada. A kwana nan na sifantuwarsa da ma'anar. Idan ka ce alƙudratu, ma'ana ce ƙudura. Da yawa ba san wannan ba, ta a malaman islamiyya suna koya yara. In ka ritsa su me ma'anin nan, za su iya ma bayani ba. Me ma'ani, sifatul ma'ani, sifatul ma'anawiya. Ma'ani ka ce iko, ai ba zai kwatanta ba, sifa ce ta ma'ana, ƙwaƙwalwa ba za ta iya suranta ta ba. In ka ce hannu ba, ƙwaƙwalwa za ta suranta ta, kaga ita hissi ce. Amma in ka ce iko, akwai wanda zai tuna na ya iko yake kwatanta shi, ƙato ne, ƙarami ne, mai nauyi ne, shafal ne, akwai, kaga ma'ana ne. Ma'anawiya shine kasancewar sa iko, kaunin qadir shine ma'ana, sifantuwarsa da wannan ma'ana. Iko sifa ce ta ma'ana ta Allah, kuma ya sifantu da ikon, wato ƙudratu sifarsa ce, kuma za ka kira shi ƙadir. An fahimce ni? Za ka kira shi ƙadir shine sifantuwarsa da ƙudura. To ma'anawiyya ke, sai sun haɗu biyun sannan aka ba Allah haƙƙinsa. Amma ka yadda akwai sifar, ka kora sifantuwarsa da ita, to babu ita. Ko ka yadda ya sifantu da ita, ka kora samuwarta, ya zama babu ita. Wannan shi ma wani rigima ce tsakanin Mu'tazila da Asha'ira, rigima ce fanfar memiya, domin su sun yadda ne da ma'ani, ba su yadda da ma'anawiyatu ba. Da zike da duwa, kusanci da nisa, da dangin su ɗaya ne ga mai Ahmadan.
Kusanci da nisa, ga mai Ahmadan.
In kuka ce da danginsu ɗaya ne, ta karye, sai dai ɗaya ne. Da danginsu ɗaya ne ta karye, sai dai a ci da ƙarfi. Da haske da duwa, kusanci da nisa, da danginsu ɗaya ne ga mai Amadan. Masu cewa da haske da duhu duk yana na cikin ƙananan kusakuran da ake na jan baitukan. In ka ce da haske da duhu kuma ya karye, da haske da duhu, kusanci da nisa, baitin kuma ya karye, sai dai duhuwa, duhuwa, haske da duhuwa. Kuma a lugar Hausa duk ɗaya ne, ana cewa duhu, ana cewa duhuwa, duka a Hausa. Kuma sannan ita haɗin ba ƙarama ba ce, babba ce. Duhuwa ne ba duhuwa ba, duhuwa. A Hausa ba mu da ha ƙarami, sai dai ha babba. Don haka duk inda aka ga ha ƙarami a Hausa a gyara shi, a mai da shi ha babba. Sifofin zadu ba kamar namu ne ba, kazalika zatin samai Ahmadan. Sifofin zadu ba kamar namu ne ba, kazalika zatin samai Ahmadan.
Tabbata babu idanu da harshe gare shi ta'ala gwanin Ahmadan. Ku tabbata babu idanu da harshe gare shi ta'ala gwanin Ahmadan. Ku tabbata ba kunnuwa babu hanci gare shi ta'ala gwanin Ahmadan. Ku tabbata ba kunnuwa babu hanci gare shi ta'ala gwanin Ahmadan. Kusan ba hannu ba ƙafafu gare shi masaɗin kamar talikai tun gaban. Kusan ba hannu ba ƙafafu gare shi masaɗin kamar talikai tun gaban. Na haɗe su saboda wannan korewa ne, wato an tabbatar da ma'anawiyatu ne ana kore hissiyatu. Ma'anawiyatu kamar da na faɗa su ne sifofin da ba sa jikantuwa. Sifanta Allah da kasancewarsa mai ji ma'anawiya ne, saɓanin sifanta shi da kunne hissiya ce, gaba ce wannan, amma ji ba gaba ba ce, don ba mu iya sauwarta ji, ba mu iya sassaƙa ji, ba mu iya kan kwatanta shi, ana ji ai. Ido kusan ba ido, ido gaba ce, da an ce ido mutum ya sanya yake, masassaƙi zai iya sassaƙa ido, zuciya za ta iya sauwarta ido, tunani zai iya wato sauwarta ido, saɓanin gani. Da haka ake sifanta Allah da ma'anawiyatu, ake kore hissiyatu. Ma'ani sifofinsa ne, kuma ya sifantu da ma'anawiyatu na ma'anin, amma hissiyatu korarru ne a haƙƙin Allah. Duk inda kaji Allah ya raba wa kansa sifa hissiya, to a ma'anar magana ne, ba ma'anar gaba ba. A kuma wannan ma'anar kana faɗa ina faɗa, mu ma ba Allah ba, mu da muke da idan muna faɗar su ba a muna nufin idan ba, akan ido na aka yi, ma'ana kana gani, ba wai a cikin idanka aka shiga aka yi ba. An fahimta? A ce ai jami'an tsaro sun kasa kunne, ba kunnuwan suka zo suka daddasa a gun ba, jin su ake nufi. Wataƙila ma ba su je gun ba, wataƙila ma ba zai yiwu a je gun ba, amma dai ana da wasu hanyoyi na samun labarin gun, sai a ce an kasa kunne. Ka udan kunne aka ja ka kakkasa. To fa mu da muke da kunnen mu ba ko ina muka ce kunne muke nufin kunne ba, balle ai ta rigima da mutum akan ai Allah ya ce bi ayunina, da haka Allah yana da ido, ko Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika, da haka Allah yana da fuska, ko ya ce mai kushafu an saƙin, da haka Allah yana da ƙwauri, Ko Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin, ka ce Allah yana da hannaye. Wannan tauhidin na maguzanci, tauhidin dulaqa'u da su dama ba su karɓi tauhidi ba sai ala dole. Da haka a cikin tauhidin ma suka kuma cuɗanya tauhidin da shirka, ya kuma mai da Allah gunki. Allah ka kare mu. Da haka malam ya ce ku tabbata babu idanu. To da haske shine farkon ku, ai mun yi wannan kusanci da nisa mun yi shi. Sifofinsa duba kamar namu ne ba. Mu sifar mu ba ma ji sai da gaba. Gabar ji ita ce kunne. Sadda ka rasa kunne ka rasa ji, saboda mai sifar ka ta ji ta'allake take da kafar kunne. Da haka ko nisa kai da mai magana baka jin me yake faɗa. Ko ya magana ƙasa ƙasa sai ka ce ƙara murya, dan me jinka ta'allake ke da gaba. Ku ɗan turo ƙofar mana wannan. Saɓanin jin Allah, jin Allah ya saba da irin namu, sifofin Allah ba kamar namu ne ba. Kazalika zatinsa, in an ce zatin Allah ba ma'anarsa zati irin namu ba, gangar jiki. To yana daga guluwin nasibawa a cikin sifar Allah da tajsimi, cewa Allah yana da tab'idi, Allah yana da haddi, har iyakoki ne da shi, kauri da tsayi da faɗi, har ma Allah yana da mizaniya ta nauyi. To wannan haddin babu inda ya zo a harshen ma'aiki, amma sun ƙara shi. Sannan sun ƙara wani abu wai ba'inun, mun yi shi da ku a cikin waqfatun ma'as salafiyya, ta inda za ku san mutanen nan ba da gaske suke ba akan maganar aiki da nassi, ƙarya suke, yadda da ƙur'ani da sunna ƙarya suke, faɗarsu suke a buƙatarsu. Insha Allahu rana ita yau a babilu ta da hannunku. A ciki akwai ƙarin faɗaɗa sharhi kan cewa babu wanda ya kai 'yan salafiya faɗa da ƙur'ani, ba wanda ya kai su gaba da sunna, da misalan da sun wuce ai shakku, misalan da duk gardamarka sai dai kai bulayi amma ba ka ba da amsa ba. Kuma wani abin sha'awa, a cikin littafinsu na fito musu da misalan, ba wai wasu littafai na da can na su wannan manyan arnan su Zaguni su Barbahari ba, a wannan a ma'ajilin haɗa da sunna katitir da baƙar gaba da ita, da haikewa manzon Allah, da wulaƙanta shi, da sigar da wallahi ko su suka karanta sun san an biya musu karatu. Cikin biyu ɗaya, ko zama bisa jahilci kai, to an fito maka da shi yanzu, jahilcinka ya fito haske, an fito da duhunka haske, ka tuba. Ko suna sani, to duk wanda ya wannan yana sane murtaddi ne. A ma'ajin din da a ƙauye na yi fasali sunansa as-salafiyya wa muharabatu sunna, salafiyya da yaƙi, yaƙi kuma mafanza da sunnar Manzon Allah. Na ba su amsila a littattafan wannan, ba wai a waje da su ba. Abu na ɗaya, abu na biyu, har 10. Muharaba ta ɗaya, muharaba ta biyu, duk wanda ya karanta kuma ya ɗau aisan littattafan nasu, ya duba shafin da na faɗa, ya karanta lafazin, duk gardamas ya san ban musu sharri ba. Sun ɗaura daga ƙazama, jazakallahu khairan, ta ko ani ko ake su da sunna. Saboda haka in ban da haka al'amarin aƙida da aka ce ba a yarda da ijtihadi ba a cikin aƙida, sun ƙara wani kalmar haddi ba ita a nas. Kai hatta zatin ma, duk inda suka ce Allah yana sama da zatin sannan ka ce musu a ina aka ruwaito.
Ar-Rahmanu kawai ke cewa, amma bi zatihi mutanen farkon su da na ƙarshen su in sun haɗu ba su iya fito da shi ba, da aljanun su ma, ba mutanen ba kawai, ba kuma rayayyu ba, mamatan duk inda za su taso ba su iza su kawo gun da Allah ya ce bi zatihi. Ƙwarai. Wannan shi ne mahallin rigimar. In ya zama Ar-Rahmanu Allah arshistawa da ma'anar da shi ya santa, ai ba mu da matsala da kai. Sadda kace bi zati yanar rigima take, saboda tajsimi zai taso, yi masa jiha zai taso, shabba shi da bayi zai taso. Wannan kuma wannan aka rushe ranar fatuhu Makka, aka rusa su. To a dan ne za a ruguje su a bar su man su wakilce shi? Tunda shi ma wancan din aka kwatanta shi za a sassaka shi. Kawai abin da za a yi ɗaya ne, in ba su in sassaƙa ta su ba ta kama da wancan din ba, a gyara. Ibn Zaguni ya ce al'aura Allah ce kawai bai san yadda take ba, amma ya ce duk abin da ka gada ma ka tambaye shi zai gaya maka ya yake. To saboda haka jama'a, ku tabbata babu idanu da harshe ga Allah. Allah yana gani amma ba da ido ba, bai da harshe. Allah yana zance amma ba da gaba ta harshe ba. Gare shi ta'ala gwanin Ahmadan. Ku tabbata ba kunnuwa ga Allah, Allah mai ji ne amma ba da kafa kunne ba. Wannan zuban mu ce ta hawadisu, ta'ala Allahu anha uluwan kabira. Babu hanci gare shi ta'ala, Allah ba ya da hanci, domin Allah dama ba rayuwa ce ta numfashi ba, balle ya buƙaci hancin da zai shaƙi iska. Rayuwar Allah ba ta'allake take da sifar numfashi ba, balle ya buƙaci gaɓar yin numfashi. Kusan ba hannu ya ku jama'a, Allah mai iko ne, mai danƙa ne, amma ba da gaɓa ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To ina ka kai wannan? Wasama ba ne na habi aidin, mun gina ta da hannu. To ai ma bayanin me yake nufi an yaqula lahu kunni, ba kwabawa yake ciccura ya lillika yadda makeri ko mai gina tukunya yake ba. An yaqula lahu kun fayakun. Da haka Allah ba da hannu yake danka ba, da ƙudura ne. Gabar hannu jama'a a bacci korarra haƙƙin Allah dan tawaya ce. Ba hannu ba ƙafafu, kuma da Hausa ce, ana cewa hannu, ana cewa hannu. Sai dai ita kalmar lugar hannu ta binni ce, hannu ta mutanen ƙauye. Galiban mutanen ƙauye suke cewa hannu, mutanen birni ce hannu. To amma da Hausa ƙauyen da ta birnin da Hausa ce, ba wai an istimalin hannu ba ne a nan dan larurar waƙa. An ce hannu saboda a lugar Hausa akwai kalmar kuma ma'anarta hannu. To Allah subhanahu wata'ala yana danƙa ne da ƙudura ba da hannu ba. Haka nan ƙafafu, Allah ba shi da ƙafa. Suna cewa Allah yana da ƙafafuwa, wata ruwa ce yana da ƙafa. Suna kafa hujja da hadisin Allah zai sa diddige a jahannama ta ce kaɗu kaɗu kaɗu. Da haka suka ce Allah yana da ƙafa. Suna kafa hujja da faɗin sai ku shafa an sake. Da haka suka ce Allah yana da ƙafa. Na'am, baƙo muka ko baƙuwa? Wane ne? Usama ibn Zaid. Naka ne? Naka ne? Barakallahu. Masha Allah. Allah ya raya shi, ya yi masa albarka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ɗayyaba. Masha Allah. Allah ya albarka. Allah zai sa kafarsa a wuta sai da ce kad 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 kad.
To shi ma nan ba buƙatar in faɗaɗa, na yi bayani a cikin waqfatun ma salafiya fi babu ma'rifati sani azza wa jalla. Sa kafar Allah, me ake nufi da kafar Allah? Ai rigimar dai rijulu ko hatta ya da ar-rahmanu fiha rijlahu, shine hujjar su. To a koma cikin waqfatun ma salafiya za a ga an yi bayani mai gamsarwa game da ma'anar rijilur rahmani, me ake nufi da ita a lugar larabci. Ba rijilu mai ma'anar ƙafa ake nufi ba. Allah ya tsari Allah daga wannan tawaya. Da haka ya jama'a, ba hannu ba ƙafafu gare shi ta'ala, masa ɗin kamar talikai tun gaban, ma'ana tun fil azal. Masa ɗin kamar talikai shine wancan da ya ce masa min, nace masa ɗin. To kun ga nan gashi a nan an samu gyaran masa ɗin ne. Duk inda aka ce kamar, to ba masa ni ba ne, masa ɗi, mana mai saba wa kamar talikai. Wannan daidan yana gyara muku wancan kuskuren da na gyara a baya. To gashi a nan mai rubutun ya rubuta shi yadda malam ya rubuta, masa ɗin kamar talikai, mana al-mukhalafatu lil hawadis, sabawar Allah ga kasantattu tun gaban, tun fil azal kenan, shine tun gaban. To a kwana nan alhamdulillah.